أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Litinin 13 ga watan 1, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda yake yayi daidai da 31 ga watan 7, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da karatun littafin Lamiyatul Af'al a wannan majalisi namu na gidan Alhaji Ibrahim Usman Acida, da fatar Allah ka wafaƙa mu da fassara daidai tare da amfanuwa da abin da za a yi, kuma Allah ka sa wannan karatu ya zan sanadiyar samun aljanna firdausi gare mu. Idan ba mu manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen muƙaddima ta Lamiyatul Af'al. Insha Allah yau za mu fara babi na farko daga cikin babukanta. Malla ya ce babu abniyatil fi'l al mujarrad wa tasarifihi. Bi fa'ala al fi'lu dhu Tajrid aw fa'ula ya'ti wa maksuru 'aynin aw ala fa'ala فالضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعل وجهان فيه من احسب مع وجرت وحر تنعم بإست استولهي بسوهلا وأفرد الكسر فيما من ورس وولي ورم ورعت ومقت مع وفقت حلا وسكت مع وري المخحوها وأدم كسرا لعين مضارئ يلي فعلا ذا الواو فاء أوليا عين نوكأتا كذا المضاعف لازما كحن طلا وضم عين مؤداه. Insha Allah nan za mu tsaya sai mu fassara gwargwadon abin da ya sauƙaƙu. Mallam ya ce babu abniyatil fi'ilil mujarradi wa tasarifihi. Wannan babi zai yi magana game da gine-ginen fi'ili. Idan aka ce za a yi bayanin gine-ginen fi'ili, ashe ba za a yi magana game da gine-ginen sunaye ba. To shi ko harafi ba a magana ta yi. Mun gabatar da karatu cewa harafi wato tasrifi ba shi da mahalli gare shi. Harfun wa shibhuhu min as-sarfi bari wa ma siwahuma bi tasrifin hari. Harafi da abin da yake yayi kama da shi, kowane ɗaya daga cikin su ya barranta daga tasrifi. Wa ma siwahuma, amma duk abin da ba harafi ba kuma ba abin da ya kama da harafi ba, to shi kan hariyun makamanci na bi tasrifin ga jirkitawa. To abin da ko awwanin harafi da wani abin da ya kama da harafi shine al-af'alul mutasarrifa da al-asma'ul mutamakkina, bakin su ake wa tasrifi. To abin da yasa malam ya gabatar da wannan babi kuma yayi wannan littafin yarin tasriful af'ali, saboda shine ahammu. Ba wani abu wanda tasrifi yake da muhimmanci cikin irin fi'ili. Kafin suna ya jirkita, to in Allah ya so za ga af'al sun jirkita sun jirkita, kuma ba ni da jirkita ba, jirkita zai yawa. To abin da ko ke yawan tagayyiri, to sanin halayya ta yafi sanin halayya wanda bai tagayyiri. Tare da cewa ɗalibin ilimi ba shi wadatuwa akan waɗannan, kamar yadda Sheikh Abdullahi ya faɗa cikin Alhisnu Rasin, ya ce wa indana lamiyatul af'ali wa sharhuha al-jami'u lil amsali ahammu shay'in fihi lit-tullabi wa qad akhalla ba'da dhi'ilabi idh hamala at-tasrifa lil asma'i fi an-nass wal misali wal ima'i kam nazimin ma fihi ma alayhi ma muqtasirin wa za'idin sarfa suma wa kulluhum bima nawahu awfa fallahu yajzihi al-jazaa al-awfa. Yace lamiyatul af'al da sharhin ta, wato wanda ake cin Fathul Aqfal yanzu Jami'ul Amsal, ahammu shay'in su ne mahi muhimmancin abu duka indana gummu mu waɗannan garuruwa da ba mu da littafan tasrifi da yawa. Bamu da wasu littafai na tasrifi idan ba Lamiyatul Af'al ba, sai sharhin ta Jami'ul Amsal, su ne ahammu shay'in fihi lit-tullabi da ɗaliban ilimi. Sai dai wa qad akhalla ba'da dhadilabi, sun naƙasar da sashen wannan abin bida. Akwai abin da ɗalibi bai wadatuwa da shi amma ba su kawo ba. Idh ahmalat tasrifa lil asma'i, babu tasriful asma'i cikin su. Fi nassi, cikin nassi babu shi. Wal misal, babu misali. Wal ima'i, kai ko ishara babu, balantana ka je gaba ka koyo. Kuma ga ɗalibi ba shi wadatuwa daga wannan. Sai dai kowa yana ƙoƙari na akan abin da yayi niyya. Don hakan ga Allah ya saka ma kowane su daga alkhairi da alkhairi. To don shi mallan ya ce nan babu abniyatil fi'lil mujarrad wa tasarifi. Albab da an ce ƙofa, to abin da zaka halartowa akwai wani wuri da aka kulle. Idan ka jaye wannan ƙofar ka shiga, akwai abin da zaka iya ganuwa, wanda idan baka san wannan ƙofar, baka jaye wannan ƙofar ba, to ba za ka shiga ciki ba. Idan baka shiga ba ko ba za ka san abin da a ciki ba. Asalin kalmar babun ga tasrifi bawabun, albawabu kenan wawiyina, sai dai taharraka harfu illa, taharraka harfu illatin wa fataha ma qablaha fa quliba alifan. Don hakan ga bawabu sai aka ce babun. Idan kana son missa aka ce wawu ta annan, Sai ka koma tasgiri ne. Idan za a yi tasgiri me yake cewa? Buwaibun. Idan aka yi jam'ul qilla, wato jam'ul qilla za a ce abwab, af'ilatun af'ulu thumma fi'la thumma af'alun jumu'u qilla. Jumu'u irin jam'u takasir kenan, to yana mai asalin abin da babu, yana mai da abin da babu. To kaga cikin tasgiri da jam'i mun gano cewa lalle to wawuna. Babu abniyati, abniyatu jam'u bina'in. To amma misaye abniya yayi jam'ul qilla, af'ilatun af'ulu thumma fi'la thumma af'alun jumu'u qilla. Idan ka ji an ce jam'ul qilla ko jam'ul kasra, Larabawa suna da jam'i kala biyu. Abinda suke nufi, adadi ba za a siffanta shi da jam'i ba sai ya tsallake biyu, don su uku gare su, suna da mufrad, suna da tasniya, suna da jam'i. To akwai adadin da Larabawa lokacin da suka faɗi wannan adadin an san ya fi biyu don ya kai uku ɗin. To amma daga uku bai ƙetare 10 ba. Da an ji haka na an san adadin yana gaban uku amma bai wuce 10 ba. To irin waɗannan jumu'u guda huɗu suna gwadin wannan. Kaga af'ila kama abniyatun, ko kuma af'ilatun af'ulu, irin af'ul da an ce aflus to an san kuɗin ba su da yawa. In kana son ka ce masu ya ce fulus, an san fu'ulun yahi. To an san shi ko suka ce yana farawa daga uku zuwa ma la nihayata. Amma kowane adadi na fara daga nawa? Uku. Wasu suka ce a'a, jam'ul kasara shi kan na fara daga 10 zuwa sama, shi ko jam'ul illa da uku zuwa 10. To don shi na da aka tayi jam'in abin ga jam'u fatan ga ashabul kahf, sai aka ce innahum fityatun amanu bi rabbihim. Kaga aka ce fityatun, wanda ya san larabci ba ce fitiyan ba, fitiyan bai cikin jam'ul qilla. Amma fityatun kaga af'ilatun af'ulu thumma fi'la thumma af'alun jumu'u qilla. Kaga cewa ti abniyatun ya gwada adadin nan na abin da za mu magana yafi uku, amma kuma bai ƙetare 10 ba. To ashe gaba ɗaya kuma jumu'u ɗin ko da uku ake so, an samu uku irin wannan jam'i na hawa, huɗu wannan na hawa, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10 wannan zai hau. To amma idan sun fi haka nan to ka samu wani jam'i daga cikin waɗancan jumu'ul kasara. To yashe babu abniyatil fi'ili, kaga adadin na gine-gine da za a yi ba zai wuce ma'auni nawa ba, huɗu, kuma su ne gare mu. Babu abniyatil fi'ili, kuma gine-gine na fi'ili za a yi magana. To sai dai alƙin ga jinsiyata, jinsin fi'ili. To jinsin ga da ya ce na fi'ili, ko dori fi'ili kala nawa gare mu? Kala huɗu kawai, in dai ya zamanto usul na haruffa ne. Muna da fa'ala, muna da fa'ila, muna da fa'ula, muna da fa'alala, waɗannan guda huɗu. Amma bari akwai amri, shi ma fi'ili na. To yana fi'ilin kenan. Babu abniyati ba'd al-fi'l, don aljinsiyata ta game madin, ta game mudari, ta game amr. Al-mujarrad ma kanat jami'u hurufihi asliyatan, fi'ilin da yake duk harafin da ka gani ciki ne to asulina. Laraba suna da waton fi'ilai kala nawa? Biyu. Fi'ili kala ta farko shine duk yadda ka jirkita kalima zaka ganin haruffan nan da ni jiya cikin kalmar cin na same su cikin wannan. Misali yanzu idan aka baka kalmar daraba, to cikin daribun, dadun da ra'un da ba'un akwai su ko babu? Idan aka baka mabrubun, ga sunan akwai su. In an ka baka idrib, amma yanzu cikin daraba akwai hamzatul wasli, cikin daraba akwai alif din na darib, cikin daraba akwai mimun din da wawu. To ashe wasaqidun taqdira naw tahaqquqa bi ghairi illatin mazidun haqiqa ko huqiqa. Kaga ashe badun da ra'un da ba'un lalle asulina ba su faɗuwa, duk inda ka jirkita zaka same su cikin kalmar. To abin da kaga zaka iya waiwaya kaga babu shi, to ka ce abin nan ƙara shi an kai, amma bi ghairi illatin, saboda idan ya faɗi saboda harafi na daga cikin haruffan illa. Saboda idan aka baka wa'ada cikin ya idu, ina wawu ɗin ga, amma mista ya faɗi saboda yana harafin illa. To wannan abin da ya faɗi saboda illa ka sabiti yake, matsayi ne guda da wanda a tabbace. To amma wannan babu harafin illa cikin su, ƙara suna aka yi, ba su cikin usul, ƙara su aka yi, don ga mimun nan babu ta, ga wawu nan ga yau babu ta. Ko da wawu nan harafin illa, alif nan harafin illa, nan za'idi na. To wannan shi za a lura da shi. To don hakan ga almujarrad wanda aka zage maharufan ƙari duka. Idan aka ce wanda aka zage maharuffan ƙari, idan aka baka ista'azana, misali aka baka ista'azana, to sai ka diba in ka san asalin kalimar azina. Don haka ashe ba za a yi magana kan haka waɗanga haruffa gaba ɗaya sun faɗi. Wanga babi ista'azana fi'ilina, azina fi'ilina. Amma wanga babi da za mu yi magana, za mu yi magana kan ista'azana ko kan azina? Saboda Fi'il mujarrad wanda bai da harfin ƙari. Idan aka baka daraba, ina fi'ili na ai, kuma daraba fi'ili na, za mu yi magana kan wani kenan, saboda cikin daraba akwai za'idi. Idan aka baka akrama, ga karuma, karuma za mu yi magana ko akram? Karuma, saboda cikin akrama akwai harfin da azza'idi. Da hamzan nan ba za'ida ta ba, sai ka cince ta cikin karuma. Babu abniyatil fi'il mujarrad. Don haka yanzu wannan babi za a yi magana akan fi'illai waɗanda yake babu harafi ko guda na ƙari cikin su, hurufuha kulluha asliya. Sannan wata sarifihi, wannan babi zai yi magana kuma akan jirkitar shi wannan fi'ilin wanda an mujarrad. Abinda a jirkitar da zai koyarwa nan ga shine mudari. Mudari'in, saboda ishtiqaqi na farko daga masdari abinda suke lura da shi shine fi'ilun madi. Idan aka ce maka daraba, asalin kalmar mun ce darbun ko? To kalma ta farko wadda ya fara haihuwa ita ce daraba. To shi ko abinda daraba ke haihuwa yadribu. Amma idan aka baka, idan baka karanci ka'idodin ba, da nasara daraba awun su guda. Amma shi idan za a yi mudari ne ayyan suru zaka ji an ce. Amma kuma ba zaɓi ka dage na ba, abin yadda ka ga dama ka yi. Ƙa'ida ta akwai dalilin da yasa an ga ce yadribu, akwai dalilin da yasa an ga ce yansuru. To cikin wanga babi za a koyashe ka dalilin da ke sa idan ka ga madi yana haka, ga yadda zaka mudari ne. Idan ka ga madi ga alima aiki na, amma ginin su iri guda, wanga wasali ƙasa gare tsakiya, wannan ko wasali sama gare tsakiya. Ga karuma, to za su faɗa ma yadda zaka wa irin wannan su alima, su rakiba, su salima, suna nan cikin larabci. Kuma baka samu kamar yadda daraba wai ka ce dareba ba, a'a, kowace zaka bar ta yadda aka jiyo ta, baka canza kalima. To kuma karuma baka samu kamar sai alima ba, sai dai za a koyi ka idan ka ga kalima bisa ga irin wannan gini, kaka zaka mudari'inta. In ka gane ta bisa ga wannan gini na fa'ila, ya zaka yi? In ka gane ta bisa ga daraba, ya zaka yi? Fa'ala. To wanga babi shi zai magana, babu abniyatil fi'il mujarradi wa tasarifihi. To shi na yace bi fa'ala al fi'lu dhu tajrid aw wata nusa na sa aw fa'ala maksuru ainin, wasu na sa maksura ainin, aw ala fa'ula ku aw ala fa'ala. To al fi'lu fi'li dhu tajridi, ma'abuci santuwa daga harfan ƙari, bai da harafi ko guda na ƙari. Duk harafin da ka gani ciki, in hudu ka gani gare ce duk asullana, in uku ka gani gare kuma ce duka asullana. To ya'ti yana zai kewa ala fa'alala, ba ɗin nan ma'anar ta'ala. Abinda addalili sun kace yace au ala fa'ula ƙarshe, ya'ti ala wazni fa'alala. To abinda bai karanta shemu banan shine lokacin da ka samu kalima ta larabci, to abinda zaka aje, zaka mai da hankalinka akai ne. Larabawa musamman fanni na tasrifi sun aza wata ƙa'ida wadda za ta zamo mai sauƙaƙewa ga wannan ilimin don isar da shi zuwa ga ɗalibai cikin sauƙi. Sai suka ambaci, suka samu wasu kalimomi, haruffa waɗanda za su yi amfani da su, waɗanda yake suna shiga ko'ina, sai sun ka aza su akan kuma kowace kalma. Suka ɗauki kalmar fa'un da ainun da lamun. Duk mi aka ɗauki fa'un da ainun da lamun cikin huruful hija'iyya ba ɗauki sauran harufa ba? Saboda fa'un da ainun da lamun suna shiga ko'ina. Yanzu idan ya ci abinci ba akala na ba, kana iya jaye fi'ilin akala sai ka ce fa'ala akala, ya aikatar da ci. In sha ya ka ce fa'ala shurba, ya aikatar da sha. In zama sai ka ce fa'ala julusa, ya aikatar da zama. Fa'ala qiyama, ya aikatar da mitsai. Kaga ashe kalmar fi'ili fa'un da ainun da lamun suna shiga cikin kowace madda. Sai aka ce to abinda daidai da kaga kalima kowace iri ta, in dai haruffan ta asulla na harafi in asli na, to ka dibi harafin harko. Harafin harko suna ne fa'ul kalimati, kuma irin wasalin da gare shi shi za ka wafan nan. Misali fi'ilin akala ya fara da mi? Ya fara da, amma harafin ba harkar ba. Akala ya fara da hamza. Fi'ilin daraba ya fara da dadun. Alhamdulillah. Fi'ilin karuma ya fara to da kafun ɗin nan, da waccan hamza da waccan dadun, duka sunansu fa'ul kalima. Sannan irin wasalin da an kawa dadun shi za kawa mi? Fa'un. Irin wasalin da aka wa kafin shi za kawa Fa'un, irin wasalin da aka wa wannan hamza shi zaka wa fa'un. Kaga ashal wannan hanya. To sannan sai ka diba harafi na biyu, mi suna nai? Ainul kalimati. Don hakan ga karuma ru ɗin na mi sunanta? Ainun. Sai ka yi ma ainul kalimati irin harakar daga ra'un ɗin nan. Shi ko alima lamu ɗin nan da a tsakiya mi suna nai? Ainul kalimati. Sai ka yi mai irin harakar daga rai, shi zaka wa ainun idan aka ce ba mu ma'auni ne. Daraba ra'un ɗin nan mi sunanta? Ainul kalimati. To harafi na uku shi suna nai lamul kalimati. Don hakan ga daraba ba a ƙarshe, akala lamun a ƙarshe, alima mimu a ƙarshe, amma da ba ɗin nan da ma ɗin nan duka sunansu lamul kalima. Fa'awwal al-usul bil fa'abbiri fala aini fallami wa hadha kabiri. Idan aka yi daidai kalimar ga tana da haruffa huɗu kuma duka haruffan ga asulina, ko wani ɗaya daga cikin su. To idan ka ce ma haruffa ul kalimati, na biyu suna ne ainul kalima, na uku, to na huɗu ɗin nan sai ka ce suna ne lamu. Lamu aka ƙara, ba a ce an ƙara lisahin lamu in ya kai haruffa bakwai kuma duka asulina. To na farko fa'un, na biyu, na uku lamun, na huɗu, na biyar, haka za a kama tahiya. Ga suna za ka iya samun waɗannan, amma fi'ili ba zai wuce huɗu. Wa min as-sulasi lil khumasi yismu jurrida bizaid li sab'in yasmu. Don haka da an baka safar jalun, aka ce duk harufa ne asulina. Safar jalun duka asulina. Don haka mi sunan sinun? Fa'un. Wani irin wasali gare ta? Sai mu yi fa'un ɗin ga mi sunanta? Wani irin wasali gare ta? Fataha. Sai mu yi ra'un ɗin ga mi sunanta? Lamun. Yawwa, jayyid. Mi gare ta? Sukuni. Ko sai mu daure. Jimu mi sunanta? Sai mu yi mata wanga harafin ƙarshe suna ne mi? Lamun. Kaga ya zan mi? Kaga fa'allalun, safar jalun, fa'allalun. Harufa nawa garai? An samu biyar. Shine min as-sulasi lil khumasi yismu jurrida bizaid lis sab'in yasmu. To don haka amma yanzu ba su safar jal za a magana ba, saboda ba tasriful asma'ina ba, tasriful af'alina shi za mu yi. Yace to ya ati ala wazni fa'alala. Kenan larabawa cikin kalima su fi'il an samu wanda yake ba shi da haruffan ƙari, sannan haruffa nawa garai? Na farko na da, sannan sukuni, fatha, fatha. Can gidan masu nahawu na wanga harafin ƙarshe. Wadda radal fathu bi madin jurrida wa qaddiril fathata fi nahwi ada. Fi'lun madin mabniyun na alal fathi. Harka masu nahawu ta don haka tasrifi babu ruwa ne da wannan, amma dai ya faɗa ma harufa huɗu na. Daga ce fa'alalu, daga ce fa'alali, duk yadda ka ce gidan tasrifi babu ruwansu na ƙarshe. Gidan masu nahawu ka ce ma madiga da aka mai, amma dai na farko fata, ayin da sukuni, lamu ɗin ga ka tabbatar da kai mata fata. Wanga can masu nahawu da kai da su. In fa'alala na in ya koma fa'alalu mabniyun ala dhammi, fa'alaltu kila da harajtu na mabniyun ala sukun na lamarin suna. To yanzu abin da zaka diba sai ka samu kalima ta cikin larabci waɗanda adda harufa huɗu sannan da irin wannan abu. Akwai kamar mi? Da haraja. Idan ka diba zahar sun zan iri guda. Daharaja, fa'alala, akwai sabraja, akwai zalzala. Duk wanda ka diba, kabkaba, damdama, kharfaja, an samu kenan af'al masu harufa huɗu kuma hurufuha kulluha asliya, babu na ƙari ciki. Sai dai akwai ƙa'ida wadda ake son a kula cikin ma'anar fi'ili. Akwai muta'addin, akwai lazim. Fi'ilin da yake duk lokacin da ka ganai bayan ya kama fa'ili ne yana neman mi? Maf'uli. To cikin wannan gidan fa'alal akwai iri ne. Yanzu irin harjama da su da haraja. Harjama yana ta'adiya. Harjama zaidun al-ibila, ya tara raƙumma. Kaga maf'uli ne nan, transitive na, yana ta'adiya. Akwai intransitive. Yanzu in ka ce zalzalatil ardu, ƙasa ta girgiza, fa'ili kawai muka samu. Kaga zalzala, zalzalatil ardu, kaga wannan ga fa'ili ne, amma wannan ga fa'ili ne kuma ga maf'uli. To gidan fa'alal akwai irin waɗannan. Na sunan su arbada, yana da yawa cikin larabci idan ana karatun lugha. To wannan shi za a kula da shi. Fa'idar da za a kula cewa saboda muhimmancin wannan ma'aunin sai aka samu larabawa suna bin wani salo da ake ce ma annahtu, sassaƙo fi'ili. Idan za a sassaƙowa, ana iya sassaƙo fi'ili mai haruffa huɗu, amma daga suna mai haruffa huɗu. Sai a samu suna haruffa ya huɗu garai. Yanzu misali idan ka samu Narjis, harufa huɗu garai. Hanzala, harufa nawa garai? Eh, wanga ko harafi na suna kallo ne, ba su ruwan sarta aigo, ba ruwan sarta wata ne su kuma faɗi matu nan irin tan nan, ko zuwa batu, ai kai ka san ƙara da an kai ba haka. Hanzala, ko da kaga ta to ka ce zaman huɗu ya kai. To ana cago fi'ili ko ke matsaro ne yanzu ga hukka ko kaga harafi nawa gare ta? Huɗu. Ke matsarun. To in kana son fi'ili, me au mu da mun ka bai can cikin ruba'i, fa'alala, sai ka ɗauki fa'alala ɗinka nan, sai ka ɗauki harufan gana shi, sai ka aza su bisa ga wanga au. Don hakan ga ke matsaro zaka ce mi wa qafun fataha, kawa mimun sukuni, kawa tsa'un fataha, kawa ra'un fataha, kamdara lil ittikhaz, sai ka ce kamdartul kutuba, na riƙi ga hukka ga littafan ga dole kila sake suke. Haka nan zaka yi hanzal, guna shanu, kaga ba ta da daɗi, kila mutum ya yi ɗabi'a irin ta muhakati, sai ka ce hanzala zaidun, ya sha tauka, kaga hanzala, sai ka cago. To iri irin su dai suna da yawa. Narjastu at-ta'am, kaga adkhaltu fihi narjis. To iri irin waɗannan, kaga an sassaƙo fi'ili ruba'i daga suna ruba'i, suna mai huɗu, ana haka nan. Sannan wani lokaci za a yi shi a sassaƙo fi'ili daga jumla, kalam, magana mai yawa, saboda takaitawa. Wa basmala baina surataini bi sunnatin rijalun namauha diryatan wa tahammula. A ce a maimakon a ce qala al a'immatu bismillahir rahmanir rahim ko qala fulanun wa fulanun, sai ce a basmala baina surataini bi sunnatin rijalun namauha, kaga sun ce bismillah. To amma sai ka diba kalmar bismillahir rahmanir rahim, cikinta, cikin bismi aka ɗauko ba da sinun, cikin Allahi aka ɗauko lamu ɗin can da ka gani ƙarshe, cikin arrahmani aka ɗauko lamu in ana so ta ma'arifan nan, cikin arrahimi shi ma an ka ɗauko. So ka ce da cikin arrahmani da arrahimi an ka ɗauki mimi ɗin su. Cikin bismi akwai mimi, cikin arrahmani akwai mimi, cikin arrahimi akwai mimi. Labzin Allahu ko na da lamu, shi ko bismi bai da lamu. Sai aka ce basmala, maimakon ka ce qala hasbi Allah, sai ka ce hasbala fulanun. Ju'iltu fida'ak, sai in ce ju'filt, an sanya ni fansaka, ja'afala kenan. Wa min kalamin li ikhtisarin basmala yusagu min ismin ruba'in qamdara arqabahu arfasahu wa ambara hanzala ma aslaja aw kasarbala wa min kalamin li ikhtisarin basmala. Wannan shine. To sannan fa'ida wadda za a lura, yana da mudha'afi kuma. Akwai mudha'af. Idan aka ce mudha'afi na mai harfa uku, kamar yadda za mu yi bayani, to mudha'afi ne za a samu da ainul kalimati da lamul kalimati harfin iri gudana. To shi ko wanda an ruba'iyya za a gano mudha'afi ne tunda ba tad'ifi aka mai ba. Amma yanzu sai a diba da kaga da fa'ul kalimati da ainun iri guda, fa'un da lamun, ainun da lamun, haka za ka yi. Yanzu idan ka ce zalzala, me aunai? Zayun ɗin ga ita ammi fa'ul kalimati ga ta nan, kuma zayun ta dawo ita ammi, ka sun zan iri guda. Lamun ɗin ga ita ammi, kuma lamun ta dawo lamul kalimati. Da an samu harafi biyu suka yi takarari sun ka ba da ma'aunin, to shikenan kabkaba, damdama, salsala, shikenan shi an mudha'afi na shi. To sai dai irin wannan mudha'af suna saɓani kan ma'auni ne. Ma'auni ne fa'alala za a ce mai, ko kuma a fa'afala au fa'afa'a. Shi suka yi, suka ce, wasu suka ce fa'alala na kawai, da shi da wanda abba mudha'afi ba duk ai musu ma'auni iri guda, ma'aunin su iri guda, shikenan an huta babu wahala. Wasu ka ce a'a, bil khulfi hal fa'alala za aw fa'afala aw ma li sautin fa'afa'a wa fa'afala li saqit al ba'd siwahu fa'alala. Suka ce a'a, kasa shi uku za mu yi. Akwai zaka samu da'afi mai irin waɗanga harufa, amma harufa ne ba su faɗuwa, wani ba alibi ta faɗuwa. Yanzu irin zalzala, ba daga zallana ba, damdama, kabkaba. To sai sun ce irin zalzala fa'alala aunai, irin kabkaba shi daga kabbana, kaga kabba ba biyu gare, kafin ashe guda za a yi data kabka, don haka fa a fala za a ce mai kabkaba. Ka sai don ko dole abin da an kai takarari takarari ne za a za mu faɗi wannan kabka, don haka fa sai a koma sa fa kabka, don haka ga ya zan fa a fala. Shi ko mali sautin fa a fa'a, saboda idan abu ya faɗi sauti biyu na kai kukan nan da yake abu sai kuma takarari, kamar qab qab In takobi ya hwaɗi, sai sun ce irin ƙabƙaba shi kuma ko na kukan ciki, su laƙalaƙ laƙalaƙihi, su zabzabihi da su ƙabƙabihi. Wannan mirɗa da ciki ya kukan zai koma gurnani na zai maimaita. Sun ce to irin ƙabƙaba fa'a fa'a na wai harafi biyu na sun kai takarari, don haka sai a maimaita su fa'a fa'a. To shine mudha'afi na shi. An ɗai misali don a rage ma abin nauyi. To shi na ya ce bi fa'ala al fi'lu dhu tajridi aw fa'ula ya'ti wa maksura aynin aw ala fa'ala. Al fi'lu fi'li dhu tajridi, amma abuci zaguwa daga harufan ƙari, ya'ti yana zai kewa ala wazni fa'ala bisa ga awon fa'alala aw ala fa'ula ko fa'ala, ya danganta daga nusar da akwai. Za mu yi amfani da nushat fa'ula. Yana zuwa bisa ga awon fa'ula harufa uku, na farko da fatha, na biyu da mi an misalin fi'ilin da haka nan. Kaga karuma ya shahara, ga sharufa ko ga sunan nazufa, la'uma, zarufa. To yanzu an kawo wanda kowa na gani ne. Yanzu misali, mi an misalin mu'talli ne wanda an mu'tallu la'aini, wanda tsakiya ta bai da lafiya. Akwai marar lahiya ta shi ma kuma ruwan mata illa za ta bace ta harraka harfu illatu man fataha ma qabla fa qulba alifan. Kamar yadda irin baya'a kaga san ba'a sai a ce irin tsala dawulana, in kana son ka gano iri ne to kana kuma sifa tai ismul fa'il da cewa dawilun ya dai da suka rimon sharifun, sai dai yawa abai da cikin larabci ne shi na. To ya iyi ne irin hayu'a, walam yajil ya'u bi ainihi siwa hayu'ta aw lamin siwa fi nahuya nahuwa. To bai da mu'talli mai yawa don shi, don hakan ga dawula gida ne yake, illa tsala za a kama cewa gidansu guda. Qala a'a, ismul fa'il nashi qa'ilun, ila qala qala na kace kenan aza qala na don shi kan maimaita shi baka ce ba kenan dazu da aka baka maimaita ba. Ismul fa'il qa'ilun, amma wancan dawilun aiko na qa'ilun qala yaqulun. Sannan da yake kana cewa qultul haqqa, na faɗi gaskiya. Shi ko min tsiba'i aw shabihiha fa'ul falam yaqa illa li tadminin yahul, bai ta'diya lazimi yaga tahuwa duk kaga fa'ula lazimi na karuma fa'ili yake bida, sharufa fa'ili yake bida, qala zaidun lazimi na fa'ili yake bida, haka zai kama tahiya. Nazufa, khabusa, sahula, sa'uba, haka zai kama tahiya. Rahuba illa li tadmini, an kumsa mai sai a ce rahubatkum ad-daru, ma'ana ta wasi'atkum ad-daru, tadmini na kumsa mai ma'anar wannan an kai. Don hakan ga abin da za a lura fa'ula gaba ɗaya lazimi ka tuwa bai ta'diya, bai ta'diya. To wannan za a kula da shi. Idan aka same shi kuma ƙarshe ne bai tahuwa da harafin, bai tuwa da harafin illa, yayi nauyi a ce na huwa ko na abin ga. Don shi da aka same shi da harafin illa ya ƙarshe, sai Laraba sun ka mai da wagga ya wawu, saboda ita munasaba da dhamma, ya zan sahibun nuhuya, mai hankali shine sai a me sai na huwa. Irin bahuya shi ma sai su ce bahuwa. Nishi Sheikh Abdullahi wannan ma ya kawo da istiqra'i, amma akwai bahuya shi kuma sara bahiyan, yana da kwarjini da haiba. Don haka akwai bahuya, akwai nahuya, sai dai wajen abin da za a rubuta su nahuwa da bahuwa don munasabar wawu. To wannan kenan mu'tallul lam, shan irin tsala mu'tallul aini. To sai mudha'af nashi shi kuma, mudha'af nashi bai da yawa, yana da kitaswa shi ma, saboda an riga an shigar da ainul kalmar cikin lam, kaga shi an shahi harkata kenan. To shi ma walam yarid mudha'afan illa labub wa fakka damma ma aka massa wa habub wa ja musallasan sharutu yalzamu dammu mudari illahu ka yakrum. An samu fa'ula mudha'afi amma bai tuzgo ba sai ga fi'illai da ba su kai sun ba su da yawa. Labuba, amma wajen karantawa haka aka ce ai ko labba sara labiban, ya zama mai hankali. To wannan fi'ilin an sa shi. Wa fakka yayi wauta, kakkace ya walwale abu. Akwai fakka na walwalu ya madda a iri guda. Fakka, idan ka ce wannan fakka na gidan fa'ula ma'ana ti hamuka. Fakka shay'a, kaga irin su guda. Kaga ya ta'adiya, ko da mun ce fa'ula bai ta'adiya, ya walwale abu wannan na halla shay'ana, ya fakki ne kenan ko fakkin mas'ala. To akwai fakka gidan fa'ala da ya hawaye yake, shi ko ba mai ta'adiya na ba, lazimi na ma'ana ta harima ya tsuha.
Kaga in ka diba fakka fakka fakka, wannan fakka ya zan wawa. In an ce me asuli ne, in kai fakki ne, kaga ya zan fakuka. To shi muka magana akai ne, don shi ya ce walam yarid mudha'afan illa labub wa fakka. Wanga fakuka yake nuni na wuta, amma wanga fakka na tsuha da fakka na yawalwale su kan gidan fa'ala suke. Illa wannan mai ta'adiya na ya fuku zaka mai mudari. Wanga fakka lazimi na, amma kuma an jiyo abin da sun kai mai Laraba ya fuku, shi kan ban mati ala ghairil qiyas, wanko ban mati ala qiyas. Shi ko wanga ya fukku ban matai gidan fa'ula yake, ko dore ya karumu akai zama huɗu mudari ne da akai. Kaga su mudari'in su ya zan iri guda, amma ko wani da dalilin da yasa an kai shi. Illa labubo fakka damma, haka nan damma damuma. Abin da yasa aka kiyaye waɗannan ba su da yawa, saboda sai mutum ya shiga cikin waɗanda ba su da adadi, amma waɗanda ya dab'in su ya tsare. Damuma tsara damiman, to shi ma fa'ulana ma'aka masa, amma yana da lugan masa za a kai gare shi ya masu, aka ce la ya masuhu, ana cewa damma ya dammu, ko labbana da irin wannan luga ana cewa ya labbu, darabtuhu likay yalab, na buge shi don yayi hankali. To kaga damuma wa fakka damma ma'aka masa wa habuba. Habuba ma'ana ta ni'ima, madalla. Ba wancan habba mai ta'addiya ba, wa zu ta'addi bi kasrin habbahu, ba shine ba, wa zu ta'addi. Wanga habba ma'ana ta madalla, mafi yawa ana sanya shi sha'irai ana gama shi da za, ya habbaza, ya qaumi, ya ku mutane na, za wancanin ku habba ya soyu, shine wai madallan wancan za, don haka fa'ilin habba na nan. To sai a lura da wannan. Walam yarid mudha'afan illa labub wa fakka damma ma'aka massa wa habub waja musallasan sharurtu, an samu sharura, sai dai shi kan musallasina, sharura, sharara, sharera. To amma dai inda amma halu shahari gare mu nan sharura. Kaga in ka diba ka tara su ba su da yawa: sharura, damuma, habuba, labuba, fakuka. Kaga ba su da yawa. Walam yarid mudha'afan illa labub wa fakka damma ma aka masa misali na wa habub waja musallasan sharutu, a guda biyar kenan. Aw fa'ula, mun samu auni biyu. Ya'ti wa maksura ainin wa ya'ti hala kaunihi maksura ainin in an yi fataha. Yana zuwa dai hawa yau fi'ili mujarradi alhali ne yana abin wa kasara ga ainul kalimati. Idan ka dibi fa'ula ɗin ga da muka ce wanga ma'aunin da muka yi, in an ga ce yana tuwa maksura ainin kenan kaka, haka shikenan an huta. An samu mujarrad amma bisa ga aun fa'ila. Kaga kamar mi ga suna alima, salima, amina, fariha, hamira, sawida. Za a faɗe su duka inda suke zuwa, don saboda kowane fi'ili za ka ga akwai inda ya faɗawa, wani alwanu, wani amradu, wani kaza. Mun samu auni uku kenan. Aw ala fa'ala, sannan yana zai kewa bisa ga awun fa'ala, shi an mahi gamewar su kuma akhaffu, ya yi sauƙin haɗi, saboda don shi ya shiga ko ina, duk inda ma'anar da fa'ula ka shiga, fa'ala ya shiga ciki, duk ma'anar da fa'ila ka shiga, sai da fa'ala ya shiga ciki. Sannan to yake banta ga wasu abubuwa da su ba su tarayya su. Fa'ula bai ta'adiya gaba ɗaya, fa'ila lizimci ne yahi yawa, fa'ala yana da yawa gidan ta'adiya, yana da yawa gidan lizimci, ko ina faɗa yake. Mun yi shi khaffa liza kullal ma'ani qad dakhal, ya zan shine mahi saukin su. Haka yanzu kenan ma'auni nawa mun ga samu? Su an ma'aunai duk fi'ilin da ka gani cikin Larabci, waga ka'ida ta wadda an ijma'i akanta. Abinda suke saɓani ma'auni guda, mabniyun lil majhul, kamar duriba ko ukila wa hakaza da ƴan uwa ne. To shin mabniyun lil majhul asulina ko kuma a rehe na daga mabniyun lil fa'il? Idan aka ce duriba rehe na abin da asuli ne daraba, to ba buƙatar sashi. Da a ce an sa shi sai a ce akwai fu'ila wannan ma'aunin, amma ba za a sashi ba, rehe na daga gare su, saboda ko fa'ala yana da irin nashi, fa'ila ma yana da irin nashi, fa'ula ma yana da irin nashi. Don haka ma'auni nawa za a ba su? Ta ko ne. Don hakan ga wanga don shi aka bari ne can watar ma mallaman nahau zuwa koya mutane shi can tun ga jaruma, sai a ce dhumma awwaluhu wa qusira ma qabla akhirih ko wa futiha yan mudari'ina. Yanzu abin lura kenan, duk fi'ilin da ka gani asuli ne in ma ya zan gidan me, ko ya zan, ko ya zan, ko ya zan. Duk fi'ilin da ka gani, misali in ka ɗauki ista'azana da mun kai misali ɗazu da shi, awo ne istaf'ala, kamar yadda za mu yi bayani.
Amma mi asuli ne kafin a ƙara mai alihi da sini da ta? Kaga gidan mi yake? In ka ga karuma an ka ce akarama, akramaka Allah din aka cewa kafin a ƙara mai hamza gidan mi asuli ne? Ashe gidan harjamtul ibila fa haranjamat sun ka taru ihran jama, ihran jama ga asuli harjama, aka ƙara mai alihi da nunu. Kaga ashe asulin ihran jama, kaga nan zai komawa. In an ka baka daraba zaidun amran, sun yi bugegeniya. Daraba, me asulin daraba? Kaga daraba ko? To shi ko daraba asulin ne daraba, ashe gidan me yake? To duk yadda kaga fi'ili su in talaqa, su in kasara, su ittasala, duk ma'aunin da ka sani can idan muka tayi babu abniyatul fi'il mazidi fihi, to gaba ɗai ka alama al-fi'lu ya'ti bi ziyadati ma wala wa walla istaqama haran jaman fasala waf'al dha alifin fil hashwi rabi'atin wa 'ariyan wa kadhaka habayya atadala tadaharajat adhiya tahla lasba darratawa la ma'ta walla wa khalba sambasat tasala wa habanta ahwan salaslan qata maskana sal qaqalna satjawrabat harwaltu murtahila zahzaqtu halqamtu rahmastuku wa alla tara shaftujfa adhasla hamma qatarna aljamala taramastu kalatabtu jalmatu wa gal sama summa lamma saharam ma'atu wa alan kasan wa alaw wa da'asaw sajat baydartu sambala zam laqad mumannata salqa wajtanib khalala. Duk fi'ilin da an kawo ciki akwai ƙari ciki ne, kuma asuli ne nan. In an ce a alama daga alimana, haka za ka kama samu, sawa'un ziyada ta ilhaqi ko kuma ziyada ta don wata fa'ida, amma dai duk ma'aunin da ka gani to abin da yasa ake ba wannan babi kulawa, saboda idan ka shiga can to sai ka hararo asuli. Idan ka hararo asali ka san ma'ana tai, ka ɗebi ziyadar da ka fahimci wannan kalma, sai ka diba da mi da mi an haƙara mai. Shin abin da an haƙara dumi an haƙara shi? Yanzu an baka azina, ista'azana, ka gano hamzar ga da zalun da nunun su ne asuli. To sai ka ce mi an haƙara hamzatul wasli da sinun da ta'un. To dun mi Laraba ke ƙara hamzatul wasli da sinun da ta'un? Li talabi, don nema. Kenan in an ce azina yayi saurari, don yana tuwa da wannan, ko azina ya sani. In an ka ce ista'azana ya biɗe mi talabal izna ko talaba an yastami'a, ya nemi ya saurara. Idan aka samu akhadha ya riƙa, sai ka ƙara mai alihi da sinu da ta, ka ce ista'khadha ya biɗe mi ya yi damƙa. To za a faɗi fa'idar da ke sa a yi kowane ƙari, amma idan ba a san wannan babi ba an ka je can wahala kawai za a yi ta yi. To nan insha Allah za mu tsaya, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu yi bayanin tasrifin waɗannan fi'ilan ɗaya bayan ɗaya. Da fatar abin da muka faɗa daidai Allah shi karɓa mana, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana, shi shafe cikin zukatanmu. Allah ka sa mu amfana da wannan karatun duniyar mu da lahirar mu. Amin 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 amin. Akramaka Allah.